من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 28 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446, kuma yau shine rana na ƙarshe da za mu gabatar da karatun Alƙur'ani da tafsirinsa a cikin wannan dare ko na Ramadan a wannan masallaci na wannan shekara. Kamar yadda muka sanar jiya, yau babu ba tafsirin za mu gabatar ba. Muna tsammatan wasu baƙi daga cikin 'yan uwa malamai da kuma baƙi daga ɓangaren Hizba da kuma dattaban gari, wanda muka gayyato su saboda a zo a halarci wannan zama na addu'a na rufe karatun Alkur'ani da ake yi a cikin wannan wata. Kamin zuwan asalin su baƙi da muke expecting zuwan su, ba zai hana mu ɗan gabatar da wasu daga cikin tsare-tsare da nake tunani ya kamata a gabatar ba. Daga cikin tsare-tsaren shine akwai gabatarwa ta godiya wanda za mu gabatar da shi kuma a yanzu. Godiya ta musamman zuwa ga ainihin ɗaiɗaikunmu da game garinmu dangane da abubuwan da aka gabatar na taimako wajen ganin cewa wannan karatun an yi shi kuma an samu nasara. Banda ma maganan karatu, musamman masallacin nan, idan muka ga yadda al'amuran masallacin nan ke tafiya, mun san ba hannu ɗaya ba ne, don hannu ɗaya ba zai ɗauki wannan jingan ba, dole da hannaye masu yawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man la yashkurullah, la yashkurun nas, la yashkurullah." Wanda bai gode wa mutane ba, baya gode wa Allah. Saboda haka za mu faɗi wasu daga cikin 'yan uwa da muka sani, ko directly ko indirectly, suna da hannu wajen gudanar da wannan masallaci da kuma program da ake a wannan masallaci din, a matsayin godiya gare su, ba wai saboda mu bayyana su ko don su bai a sa musu alfahari ba. Mutum na farko da nake so in jinjinawa kuma in godewa, wanda da shi aka yi wahala wajen renovating wannan masallacin kuma har yau bai daina ba, ta ɓangaren shawara, ta ɓangaren dukiya, ta ɓangaren ƙarfi, duk wani abu da ya shafi matsalar masallacin nan da shi ake shawartawa a ga cewa an cimma, shine Alhaji Awwalu. Alhaji Awwalu kun san shi, kun san kuma irin ƙoƙari da bajinta da yake yi. Muna masa godiya kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya biya shi. Ubangijin Allah ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen ci gaba da aikin alkhairi, musamman da ya shafi addini. Ubangijin Allah ya ƙara mara buɗi na dukiya. Ubangijin Allah ya saka masa da ainihin rahamansa a lahira. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Makaniki, shi ma kun sani, duk matsala da ta taso ana tinkaransa, shugabannin anguwa suna tinkaransa, kwamitin masallaci suna tinkaransa, kuma bai taba cewa babu ba.
Hatta sola da muke sha a masallacin nan shi ya gabata ya bamu. Kaga ya ɗauke mana abubuwa da yawa. Saboda haka shi ma muna sa shi cikin sahun wanda muke godewa, muna kuma su fatan alkhairi, Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai marigayi Alhaji Abdullahi Dadi, shi ma kowa ya sani, ba a tinkaransa da matsalan masallacin nan in ma bai yi gaba ɗaya ba, amma yana yi daidai gwargwado, wanda kullum kuma baya gushewa yana yi. Ubangijin Allah ya ji kanshi da rahama, iya abun da ya yi Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kuma Alhaji Aminu Sa'ad, da yana nan a wannan ya ƙaura, shi ma yana tuna wannan masallacin duk da cewa ya ƙaura ɗin. Tun bayan ya ƙaura ne ya turo aka fenta mana masallaci, aka shimfiɗa mana kafet ɗin nan da muke gani. To kaga sai kenan ba za a manta da shi ba. Shi ma muna masa godiya, Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi, Ubangijin Allah ya ƙara albarka, albarkan dukiya, Ubangijin Allah kuma ya ƙara masa ƙwazo wajen taimaka ma addini. Har ila yau akwai Alhaji Nura Alkinjo. Alhaji Nura Alkinjo wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Yana taimakawa musamman lokacin da muka samu matsalan janareto, shi ya taimaka aka fita daga wannan matsalan janareto. Sannan kuma ɗalibai sau da yawa za ku ga littattafai da ake rabawa, kuke gani kamar ni nake yi, ba ni ba ne, irinsu irinsu ne nake wa magana, suke cire dukiyarsu su sayi littattafai su raba wa ɗalibai saboda su yi karatu. To saboda haka shi ma muna miƙa godiyarmu zuwa gare shi, Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa. Akwai wanda ya shigo yanzu, Marafa, Marafan Nasarawa, ko ma mai jimillar mu, shi ma dai tun a da har zuwa yanzu, in dai abu da ya shafi masallaci ne baya bata lokaci, da shi muke faɗi tashi muga cewa an cimma wannan. Wayannan da nake gaya maka, wasu daga cikin nan kusan shi ɗin da yake buga ƙirji ya tinkare su, ya musu magana kuma su saurara a yi a cimma wannan nasara. Saboda haka shi ma muna gode masa. Kuma kar a manta, shi ɓangaren mai na janareto ya ce kar a tambayi kowa, a tambaye shi, kuma yana yi. To kaga ko mai ɗin nan in an barka da shi gudu za ka yi ka bar mu, amma shi ya daure bai gudu ba, yana fama. Saboda haka shi ma muna miƙa godiya gare shi. Ubangijin Allah ya sa albarka, Ubangijin Allah ya ji ƙan iyaye, Ubangijin Allah ya ƙara buɗe. Akwai dattijo wanda tun da ya tashi shi kowa ya sani hidima addini yake yi, shi ya sa ma aka sa aka maƙala sunansa da sunan abin da ya shafi addini, Alhaji Buba Mai Salati. Wannan dattijon sai Allah kawai zai saka masa, don tun da ya tashi, ni dai kam tashi na na sani bayi da wani sungulla sai harkan addini, kuma hidima da yake wa masallacin nan Allah kawai ya sani. Yanzu ne da aka samu matasa suna taimaka masa, amma da kowa yana zaune, da zarar janareto ya mutu ana duba ina Malam Buba, shi zai tsallako ya bar shagonsa ya zo ya tayar. Duk wani matsala da ya taso shi yake samu, kuma bai taɓa gajiya ba. Ya sha fuskantar maganganu akan tada janareto, wasu har zaginsa suke yi, amma da yake aikin Allah yake yi, ina ruwansa da zagi, kowa ma ya zaga, shi dai yana haƙuri yana aikinsa. Idan da zai buɗe maka irin ƙalubale da ya fuskanta kan hidimin masallacin nan, sai Allah kawai. Kuma ba biyan sa yake ba, amma mutum haka kawai zai je tinkare shi yana gaya masa magana akan masallaci, kai ba za ka iya yi ba, shi yana yi kuma kace ya kasa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tsawon kwana, ya ƙara lafiya, ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Labbo, shi ma yana daga cikin kwamitin masallacin nan. Shi ma dai daga cikin abubuwan da zan iya tunawa da shi, da zaran bulb ya mutu kuke gani ake miyar, ake replacing na shi ne. Kullum yana zaune, in ya ga inda bulb ya mutu ya je ya siya ya sa. Mun fahimci wannan? To shine abun da ya sa tun farko na gaya mana cewa hidimar masallacin nan hannaye ne daban-daban. Shi yasa kuke gani komai yana tafiya, ba a matsa muku da roƙo kullum a ce bulb ya mutu a kawo. Akwai wanda suka ɗauka ne, sun riga sun mai da shi kaman wajibinsu ne, su suka ɗaura wa kansu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alkhairi. Akwai Malam Alfa, Kowa zai watse, shi yake rufe masallacin nan. Da zarar abin da za ka ga shi yake jan window ya rufe da sauransu, yana kula. To in ba mai kula da masallaci ba, ba wanda zai damu da cewa yanzu an watse, bari ya kulle masallaci. Muna roƙon Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara tsawon kwana, ya albarkaci rayuwa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai su Bala, kuna gani su kan ma su Ibrahim, kuna gani da zaran sola ya mutu za suna hankali a tashe, sai an tada generator. NEPA ya dawo a canza, speaker ya yi ƙara a gera, ba sa hutawa. Kamar su ba su damu da karatun da ake wa, suna wa mutane hidima kawai. Su ma Ubangijin Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai su Ibrahim Barade, ga mai gadi mu dottijo Jika, shi ma kowa ya san ƙoƙari da yake yi. Kullum za a kawo min karan Jika, an kawo min karan Jika, na san Jika ya fi ka gaskiya, don shi aiki aka sa shi. Da zaran an yi sallah an watse, me kake buƙata a masallaci? Sai wani ya zo ya ce dole sai ya buɗe ya shiga, sai kuma ya ce babu. Wani an taɓa yanka shi da wuƙa, an taɓa maushinsa, an taɓa marinsa, duk ya zo ya gaya min in bashi haƙuri. Kuma abin da ake bashi ba wani abu ne ya taka kara ya karya ba, amma duk da haka yana haƙuri. Shi yasa duk wani complaint da mutum zai kawo min akan Jika, sai dai ya kwana complaint, ba zan saurare shi ba, don abin da yake kai ba za ka iya yi ba. Kai kana complain in cire shi in rasa samun wanda zai riƙe shi, zai zo ya yi replacing ɗinsa, kaga ba zai yi ba. Saboda haka shi ma muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kamar su Haɗabi, su ne masu shara. Kullum da kake ganin abun nan fes fes yana ɗiban yara da safe, kullum ana gani. In ba ranar irin ranar Juma'a da yan agaji suke taimakawa ba, aikinsa kenan. Ubangijin Allah ya saka musu da alkhairi. Ga babban malamin mu, Malam Inuwa, wannan ba sai na faɗa ba, kowa ya sani irin gudumawa da yake bayarwa. Ubangijin Allah ya ƙara ilimi mai albarka, Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka. Shi ma mai jimilla na yanzu mun sani, duk da cewa ga jagoranci, ga jagorancin masallaci, ga kuma hidima, hidima daga cikin kwamitin ɗalibai, ga hidima daga kwamitin masallaci da shi ake yi. Ko yanzu tsare-tsare da ake yi nan, za ka gansu a waje suna jiran tarban baƙi ne. Shi ne kuma mai jimilla. Mun fahimci wannan? To haka ake son jagora, jagoran da zai ɗauki kansa a matsayin mai yi wa al'ummansa hidima ne, ba jagora wanda zai ɗauki kansa mai mulkin al'umma ba. Mun fahimci bayanin? Ubangijin Allah ya ƙara karewa, Ubangiji ya ƙara lafiya, ya ƙara tsawon kwana. Ga ma na'ibinmu, ga babban ladani, wannan shi ma Allah Ubangijin Allah ya bashi lafiya, ya ƙara tsawon kwana. Mun san ƙoƙari da yake yi. Wannan kiran sallah da muke gani da yake yi, ka gwada karɓa ka ce bari ka yi na wata ɗaya, za ka yi mamaki, za ka ce wallahi yana ƙoƙari. Yana son bacci, zai tashi tsakiyar dare ya zo ya kira muku sallah. Akwai inda yake son zuwa, amma zai bari ya zo ya kira sallah. In ka ga shi mai anguwa bai zo ya kira sallah ba, to ba mamaki wani suwulla na jagoranci ne ya ɗauke shi. Kuma kullum yana fama da wannan. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ga su media team ɗin, su ma Bashir, su Abbas, su Imran, su Ibrahim da makamantansu. Wa'annan abubuwan da suke yi na shi ma ya yaɗa da'awa da ake a wannan masallacin nesa ba kusa ba. Saboda duk lokacin da aka samu tangarɗa, za ka ga ana waya, ya me ya faru yanzu ba a covering program ɗin, me ya faru kaza. Wasu ma har su buga su yi tambaya, wasu su buga a Allah a yi a sa sunan mu, muna son mu ma mu ringa following program. To kaga wannan aikin da ake yi da kuke ganin suke yi, ka gwada ka ce zaka yi, zaka yi mamaki. Su ma suna da nasu sugulla, amma suke ba da lokaci. Kuma har na gaya maka, wani lokaci ma aljihun suke cire kuɗi suke sayan data saboda su yi wannan hidima din. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai su marasa da mai gadi, akwai su Abdul Tela, duk suna ta ƙoƙari da kake gani suke nan, duk suna mai da hankali ne akan abin da ya shafi masallaci. Za a yi sallah a watse, suna nan suna kula. Wannan duka mu ba za mu iya sani ba, amma su suna mai da hankali, kuma mu kwamiti mun san suna yi. Shi yasa dukkan sunan ba mu manta da su ba. Muna roƙon Allah, Ubangijin Allah ya saka musu da alkhairi. Ga su yan agajin mu, bayan da su ne mazan fama dangane da abin da ya shafi masallaci. Kullum suna nan kula da wannan masallaci, kula da al'umman masallaci. Muna gani ranar Juma'a yadda suke hidima da sauransu. Su kuma volunteers ne, ba wanda yake biyan su ko sisi.
Duk akwati da kuke ganin suke riƙewa waye don a kawo masallaci abin da zai taimaka wa masallacin. Amma ba haka babu wani abun da su suke ɗauka wai wannan nasu, babu shi. Yan agaji da kuɗin su za su sayi uniform, da kuɗin su suke zuwa tarurruka, da su zo kuma su yi muku hidima a nan masallaci ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kamar su Malam Ali Abdulhamid, shi wannan bawan Allah duk wani matsala da ya taso muna neman mai gera shi muke bugawa ya tura mu. Wani lokaci haka kawai idan ya ga mic namu ya yi ya abu nan ya sayo ya kawo mana. Saboda haka ban manta da irin su ba. Ubangijin Allah ya saka musu da alkhairi. Ga su irin baban gida electrician, duk da cewa ya bar anguwan nan, amma an samu matsalar wuta, ana kiransa ya bar abun da yake kuma ya zo ba tare da an biya shi ba, yake zuwa ya gera mana mai tafi. Ubangijin Allah ya saka musu da alkhairi. Ga babban malamin su Malam Shehu, su Malam Yusuf da sauran dai wasu daga cikin malumanmu da muke da su a nan, dukkansu indirectly ko directly suna ba da gudunmawansu wajen tafiyar da program na wannan masallaci. Ba za a san gudumawarsu ba sai wayanda suke da alaƙa da su na kusa-kusa suke sani. Ko menene yanzu ko tsare-tsaren tafsir da muke ina lokutan somawa, lokacin rufewa, da su muke shawara mu tafiyar da abun saboda mu samu haɗin kan al'umma kuma a tafi cikin a samu nasara a cikinsa. Akwai ƙungiyar matasa, Damilu Youth Development. Wayannan su ma duk da cewa su ƙungiyarsu ba wai sun yi don masallacin nan ba ne, amma kuma ayyuka da ayyukansu yana shafan wannan masallaci. Akwai hidimomin su da yawa da suke yi wanda ya shafi wannan masallaci ne. Saboda haka su ma ban manta da su ba, muna godiya gare su, muna musu kuma fatan Ubangijin Allah ya saka wa musu da alkhairi. Haka sauran ɗalibai da ku masu sauraro, kowaye ba za a rasa irin shawara da ya taimaka da shi ba, wanda wani ina iya tunawa, wani ba zai iya tunawa. Saboda haka dukkanmu a nan abu ne wanda za mu iya gode wa kanmu, kuma muna wa kanmu fatan alkhairi. Ubangijin Allah ya saka mana gaba ɗaya da alkhairi. Ubangijin Allah ya sa albarka a rayuwarmu. Ubangijin Allah kamar yadda yake haɗa mu a nan wajen majalis na ya haɗa fuskokinmu a cikin gidan aljanna. Ubangijin Allah ya karɓa mana ibadunmu. Ubangijin Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kuma haɗin kai a wannan anguwa ne. Wa'annan kaɗan daga cikin wa'anda zan iya tunawa, wanda ba su ji ko sunansu ba. Ni mutum ne ajizi ne, ba zan iya tuna kowa da kowa ba, amma dai duk wanda da wanda ya ji sunansa da wanda bai ji sunansa ba, gaba ɗaya kowa majalisi ɗin nan tana masa fatan alkhairi, tana kuma miƙa godiya gare shi. Ubangijin Allah ya saka mana gaba ɗayan mu da alkhairi. Wannan dangane da abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi godiya kenan. To da zan so a ce daga cikin baƙinmu akwai wanda suka halarta, ƙila mu samu wasu guzuri da suka zo da shi, amma kamin nan za mu yi bayani wasu daga cikin abubuwa da ya shafi ci gaba da muka samu a wannan masallaci ko kuma da ke da alaƙa da wannan masallaci. Masallacin nan, Allah ya albarkaci wannan masallacin musamman ta haɗin kan al'umma a cikin wannan masallaci ne. Babu wani abu da masallacin nan zai buƙata wanda zai gagari mutane, kuma babu wani abu da al'umma za su tashi wai suna son su yi don wannan masallacin wanda ba a cimma abin ba. Me yasa? Saboda ikhlasi la Allah muke da shi, ba wai saboda alfahari ba ko taskiya ba. Allah yana taimakawa mutane ne idan ya dubi zukatansu. Allah yana taimakawa mutane ne idan kansu ya haɗu. Saboda haka muna da duka biyu, muna da shi. Mafiya yawan muna yin abubuwan da muke yi don Allah ne. Babu wanda yake alaƙanta kansa da masallacin nan don ya samu wani abu, saboda masallacin dama bai da wani abu da ya ajiye, ballantana ka shigo saboda ka samu wani abu. Sannan kuma mu a masallacin nan ba mu taɓa bambanta wani zuwa wani ba, ba ma bambanci tsakanin aƙidu da muke da su a unguwar nan. Kowaye ba wanda zai zo ya ce an takura masa ko an hana shi gabatar da abin nan nashi bisa ga fahimtarsa. To wannan shi ma ya nuna a sai kenan anguwan nan kanmu a haɗe, tunda ba ma a cikin ɗariƙa ko izala ko sunna ko shi'a ko waye, babu wanda ake zagi ko kuma ake cin fiskansa. Allahumma sai dai cikin karatuka ana gabatar da nasiha, ana gabatar da wasu raddi da makamantansu, kuma ana yi ne bisa ga ilimi da basira, wanda babu wani tsokana ko tsangwama a ciki.
Duk bayanin da zaka ji an yi a wannan masallacin, to an yi ne saboda fahimta, ba a yi ba ne saboda a musgura mutum ko a ɓata mutum. Manufar mu shine mu gaba ɗaya mu fahimta, mu tsira, mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan shine karatukan da muke da su. Aƙalla yanzu akwai littattafan da aka sauke har aka shiga wasu. To kaga wannan ci gaba ne, wanda kuma gashi ɗaliban da suke halartar karatukan sun saba da karatuka ne. A sati ba a kasa samun majalisi guda uku ba a wannan masallaci ne. Ranar Juma'a ana gabatarwa, ranar Litinin ana gabatarwa, ranar Laraba ana gabatarwa. Wannan kuma in ba dai wani abu ne ya faru ba ko wani sugula ya riƙe ɗaya daga cikin masu gabatarwa ba, to ba a tsallakewa. Allahumma sai idan an samu irin yanayi kamar na yanzu da muke cikin azumi, ko kuma irin bukin sallah na layya ko makamancinsa, to wannan shine zai sa a nan dakatar na kwana ɗaya ko kwana 2. To wayannan karatuttukan sun taimaka wajen ilmantarwa a cikin wannan masallaci. Da wuya ka ga mutumin da ya jahilci addini a cikin masallacin, ko menene za ka samu dai yana da wani fahimta ko mai kankantansa dangane da abin da shafi addininsa, kuma ba abin da ya kawo wannan sai karatukan da ake yi. Bayan wannan kuma akwai karatuka da ake yi kamar bayan sallar asuba, mutane suna zuwa da littattafai suna ɗauka. Bayan sallar magariba ana zuwa da littattafai ana ɗauka. To wannan duka ci gaba ne a addini. In ana maganar ci gaba a masallaci, irin wannan ake dubawa, ba ci gaba ta wajen gine-gine, ci gaba ta wajen dukiya ba, ba shi ne ba don a tambayi masallacin yadda aka ce an ci gaba shago na masallacin take da shi, ba wannan ba ne. Ba gidaje na masallacin ta mallaka, ba wannan ba ne. Mun mana maganar ci gaba a masallaci, ci gaba ta ɓangaren addini, ta ɓangaren ilmantarwa da makamantansu. Wannan su ne ci gaba da muke da shi, kuma muna sa rai za a ci gaba din insha Allah ta'ala. Haka kuma kaga ko tafsiri a nan masallacin guda biyu ake yi, ana yi da rana, ana yi da dare, kuma duk tafsiri da Hausa ake yi, amma kowanne kuma ana cika. Wannan shine zai nuna maka cewa a sai kenan ana buƙatan wannan karatu ɗin. In ba haka ba za a ce to tunda na ji da rana, me zan ji, me zai sa ji da dare? Tunda zan ji da dare, me yasa sai na zo da rana? Amma duka ana zuwa. Me yasa? Saboda ana ƙaruwa. To wannan ƙaruwa ɗin kaga ya zama ci gaba ne a gare mu. Ubangijin Allah ya ƙara mana ci gaba a wannan masallacin. Ubangijin Allah ya ƙara mana fahimtar addini. Su malaman da suke gabatarwa, muna roƙon Allah ya ƙara musu lafiya, ya ƙarfafa gwiwarsu wajen gabatar da karatuka da suke yi. Wannan ta ɓangaren maganar abin da ya shafi ci gaba kenan. Idan muka duba a babin nasiha, nasiha ce zuwa ga musamman matasanmu masu tasowa. Kira gare ku shine, addinin nan ba ku da wani addini sama da shi, shine musulunci. Shi kuma musuluncin nan ya ginu ne akan ilimi. Baya yiwuwa a yi shi da jahilci, baya yiwuwa a yi shi da jahilci. Idan kana tunanin cewa in ka buɗe wayanka za ka ga karatuka, in ka buɗe wayanka za ka ga kaza, wannan ya ishe ka ka ilmantu akan addini, to ka ruɗi kanka. Ka zage ka ilmantu cikin abin da ya shafi addininka, ka yi ƙoƙari ka san addininka, ka koyi addininka. Matasa a yanzu da yawa suna da dagewa wajen musu akan abin da ya shafi addini, amma wallahi da za ka ajiye su akan matsalan alwala sai su baka kunya. Da za ka ajiye su akan matsalan wankan janaba sai su baka kunya, saboda ba su san shi ba a addinance, ba su san alwalan a addinance ba. Mutum yana yin alwala ne saboda ya tashi ya samu yana ana alwala. Amma da za a rufe ƙofar nan a ce matasa wanda yake shekara 30 zuwa ƙasa, kamin ya fita masallacin nan sai ya baka farilolin alwala da sunnoninsa da abin da ke ɓata alwala, to ina ga baka yi hankali ba, da yawa ba za su fita ba. Amma ka ce zo ka yi alwala, zai maka alwala. Kowa zai yi alwala kan.
Amma ka zo ka yi bayani alwalan nan da kai innan kan yaya yake, cikin abin da kai nan wanne ne farilla, wanne ne mustahabi, menene sabab na bata alwala, menene abun da yake kai tsaye yana bata alwala, ba zai iya gaya maka ba. In ka zo babin wankan janaba, tunda ba a gaban mutane ake yi ba, da yawa ba su sani ba, suna yi ne kawai. Kaga ba za ka iya cewa mutum ko bai yi ba, don ya shiga bayan daki ya fito a jike, kaga ba ke saka ce bai yi ba. Amma wallahi har ga Allah, da yawa ba sa yin wankan janaba nan a yadda ya kamata, don ba a san ya ake yi ba. Wani ma bai san menene janaban ba ma. To kaga a sai kenan akwai ƙalubale. Ya za ka yadda ka rayu tsakani da Allah, ka rayu amma baka san addinin ka ba? Ya za a yi ka rayu baka san addinin ka ba? Ba za ka ji kunyan Ubangijinka ba? Me kake tunanin za ka je ka tinkaro Ubangijinka? Me za ka ce? Me za ka gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala? A sai kenan akwai buƙatar gaskiya mu mai da hankali, mu tsaya mu riƙa zuwa muna karatu. Mu a tashi mu ba mu san ma wannan ba. Malam.
Alaikum salam.
Saboda haka, kamar yadda muke son mu yi hidima wa addini, ko mu yi shi cikin ilimi, mu yi ƙoƙari mu yi shi cikin ilimi, mu yi shi cikin ilimi, mu je mu koyi karatu, mu san addini mu a ilmance, so da mu aikata shi a ilmance. Idan har waɗanda ake gani yanzu suke karantar wannan in sun bushe, shi kenan sai a ja majalisan a rufe. Da zarar mun kau, shi kenan a ja majalisan a kulle kawai, shi kenan. An yi wa majalisi ɗin adalci? An yi wa anguwan adalci? An yi wa masallacin adalci? Ba a yi ba. Kuma tabbas wata ranka ba mana tabbas, saboda kuma kamin mu zo wasu ne sun kawo ne muka haura. A sai kenan mu ma za mu abun nan. Amma ta ya za a yi wayanda za su karɓe mu kuma ba a karatu? To saboda haka dole ne mu yi karatu, dole mu yi karatu. Kuma karatu a yanzu in za ka yi shi, karatu yana buƙatar tattali. Ikhlasi shine tattalin ikhlasi na farko, tattalin kuma shauƙin karatu shine interest. Ka zama kana yi saboda Allah, kuma ka sa kana da interest na karatu a ranka, kana son karatu. Sannan kuma ka tsaya ka nemi abin da zai dafa ma karatunka ta hanyar sana'a. Don karatu dai in za ka yi baya yiwuwa in baka da dalilin yin karatu. Sayan littafi kawai, in an gaya maka kuɗin littafi, ba za ka iya saya ba, ba za ka iya saya ba. Ba sai kenan in kana son ka rinka sayan littafi kana karatu, to lallai kuma dole sai ka kasance kana da hanyar samun kuɗin sayan littafi. Saboda haka bayan na kira mu zuwa ga maganan karatu, to kuma har ila yau zan sake kiran mu zuwa ga sana'a. Rayuwa baya yiwuwa babu sana'a, rayuwa baya yiwuwa babu sana'a. Kuma gari baya ci gaba da jahilci. Waɗanda muke gani suke mamaye da kujeru na manya-manya na hukuma, su ma fa cikin mu suka tashi, saboda sun zage sun yi karatu, sun shiga cikin harka, kuma Allah ya ɗaukaka su. Ba kuma wanda ya ce in kai ka zage ka yi karatu ka zama abin da ka zama, ba za ka iya zama kamar su. Matsalan shi ne, kowane karatu muka ɗauka, mu muna son shortcut ne, shortcut. Abinda muke hanga daban da hanyar da muke bi mu kai inda muke hanga ne. Za ka samu yaro yana firamare bai damu da zuwa karatu firamare ba, ko yana zuwa ne saboda ya kauce matsawa na iyaye da kuma tsangwama a unguwa.
Yana karatu a firamare, bai damu da ya buɗe littattafansa ya karanta ba, ko ya fahimci abin da karatun ko bai fahimta ba, shi dai ya ga cewa an yi jarrabawa, ya ci jarrabawa kawai. To idan aka zo secondary school kan ma wasu ma kuɗi suke bayarwa kawai a ba su maki. Kana secondary kana ba da kuɗi a baka maki, tsakani da Allah ka yi wa kanka adalci? Yaushe kake ganin za ka samu ilimin da za ka je ka karanta engineering? Yaushe za ka samu ilimin da za ka je ka karanta likitanci? Yaushe za ka yi ilimin da za ka je ka karanta lauyanci ko da makamantansu? Duk wani ilimi wanda in ka gama za ka dogara da kanka, sai ka jajirce. To amma idan ka ce a'a, ka zaɓi irin ilimin da za ka zo sai ka nemi aiki wanda aikin kuma babu shi a yanzu, to kaga za ka gama karatun ka kashe wa na bayan ka gwiwa, don ka gama karatu baka samu aiki ba. In an ce wa na bayan ka je ya yi karatu, ya ce to wai ne ma da ya yi karatu me ya tsina? Kamar da zaran ka karanta injin ko mechanical engineering ko electrical engineering, kana gamawa aka ka buɗe office ɗinka ko firm ɗinka, ya zama na baka kai ma ka ɗauki wasu aiki. Kaga da zaran an ce wani ya je ya yi karatu, shi ma za ka ga zai yi marmarin zuwa ya yi karatu. To kuma dukkan wa'annan karatuka ba a yin sa da ragwanci, ba a yin sa da biyan a ba da maki, ana yin sa ne da jajircewa. Saboda haka wayanda suka zaɓi karatu na boko su zage su yi wannan karatu ɗin, kuma su zamana suna da plan a rayuwa. Plan ɗinka number one, ka cire dogaruwa akan gwamnati, tunda samun aikin gwamnati yana da wahala. Ka sa aikin gwamnati a matsayin shine alternative. Ka nemo madogara mai ƙarfi da zaka dogara a kansa, shine ka karanci karatun da ka san in ka gama za ka samu dogaro da kai. Saboda haka masu wanda suka zaɓi karatu su san wani irin karatu suke yi, kuma su zage su yi karatu. Wanda kuma ya zaɓi sana'a, kar ka raina sana'ar da ka zaɓa. A yayin da kake yin sana'a kuma ka yi ta roƙon Allah, Allah ya sa albarka a cikin wannan sana'a. Dukkan mun nan idan da a ce za mu yi karatu mu samu mu miƙe, ko za mu samu sana'a mu miƙe, to ba za a same mu cikin abun da ya shafi ɓarna ba. Don dai bana tunanin mai hankali ya buɗe yana da shago kuma zai je yana kwatan waya ba. Bana tunanin mai hankali yana da garejinsa yana aiki, kuɗi yana shigowa, ya ce zai je ya ƙwace wayan wani ba. Bana tunanin mai hankali ya yi karatu ya zama likita ya ce yana kwatan waya, ko ya zama injiniya ya je yana kwatan waya. Bana tunanin wannan. Mun fahimci wannan? To sai kenan mutuwan zuciya ne da rashin sana'a jajirtacce yake sa a yi irin wannan, in ba dai musiba ne Allah ya jarrabi mutum da shi ba. Saboda haka ya ƴan uwa, mu tsaya, mu miƙe, mu karanci addinin mu, mu karanci ilimin zamani, mu nemi sana'ar hannu, mu roƙi Allah ya sa albarka a rayuwa. Wallahi sai ka ga mun yi fatali da talauci. Duk da cewa ana iya talaucin ma kashi kashi ne, amma dai na yankin nan zai zama mai sauƙi, saboda babu wanda ya kwanta yake bacci. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya iyar mana. Saboda haka ga kuma wayanda muke jira sun iso. Muna marabtan shi babban imam na masallacin Juma'an Zango, wanda ke malami na ne, Imam Ahmad. Muna marabtansa da zuwa, kuma shi fiskansa ba bakon fiska ba ne, ya sha zuwa mana. Kuma muna gayyatan wanda yake zuwa mana ne. Mun fahimta? Kar ku ga kamar mun matsa muku saboda ku ne masu amsa mana. Don za ka kira mutum ya ce ma zai zo, bai zo ba, ka sake kira ba zai zo ba, kaga ba ka buƙatan ka matsa kanka ko? Tun da dai ga wanda in ya zo zai biya mana buƙata, kuma a shirye yake yana tare da mu, kaga da shi za mu rinka gudu muke kai kukan mu. Malam Imam Ahmad, marhaban. Ubangijin Allah ya saka da alkhairi da halarta wannan majalisi ne. Sannan kuma akwai, zan ce malami ne kuma colleague na, shi ma imam ne na masallacin Juma'a na Ganye Street, Imam Hassan Sa'ad, wanda bara na gabatar da shi, har ya ce idan irin wannan gabatarwa ne ba zai shiga masallacin ba. To saboda haka kar na kore shi in hana shi gabatar da abin da ya kamata, gara in ja baki na in shiru, kar na je na ɗan tsokano abin da zai rusa mana guzuri da aka zo mana da shi. Akramakum Allah, aka nasiha ne takaitacce Tun da dare ya yi, lokaci ya tafi, wasu bayanai in mun riga mun gabatar tun da kamin ku zo. Saboda haka abin da ya rage nasiha ce za mu ji daga gare ka, Imam Ahmad da Imam Hassan, takaitaccen nasiha zuwa gare mu gaba ɗaya. Babu wani kuma topic musamman da aka ce za ku yi nasiha a kai. Allahumma duk abin da Allah ya sawwaka da shi ne. Saboda lokaci kuma a taƙaice za mu buƙata, sannan za mu nemi jawabin godiya na musamman daga ɗaya daga cikin dattawan anguwa, kana sai mu gabatar da addu'o'in rufewa. Akramakallahu, tafaddal.
Tafaddal.
Insha Allah.
La hawla wala
Bismillah, ku dawo nan.
Dai kai ka dinga gabatarwa. Wannan gama sai ya tashi.
Okay, to bismillah.
Yawa.
To wannan ya Bashir, wannan shi ne?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin komai da kowa, kuma tsira da amincin Allah su tabbata a bisa shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka muna ƙara miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu, ya nuna mana wannan rana wanda ya zame rana na 28 ga wannan wata na Ramadan cikin lafiya da kuma zaman lafiya, har muka samu muka halarci wannan masallaci mai albarka, wanda kuma ya zame rana ne kuma lokaci ne wanda aka zo ƙarshen wannan tafsiri na wannan watan Ramadan, wanda shi shugaba Adi Imam Yusuf yake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. To falillahi alhamdu, sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ƙara ilimi da fahimta, Allah kuma ya ƙara kariya daga sharruka baki ɗaya. To alhamdulillah, Ramadan kwana-kwanan nan ake cewa Ramadan ya kusa, kuma aka ce an fara Ramadan, gashi yanzu an zo ƙarshe. Ramadan wata ne mai tarin alkhairai, wata ne wanda Allah ya yi shi domin ya jarraba mu ya gani cewa za mu iya bin umarninsa, za mu zama muminai na ƙwarai, kamar yadda yake jarrabobinsa a dukkan ɓangarori. Sai wannan jarrabawa a watanni 12, ya ce to wannan wata guda ɗaya kaɗai, watan Ramadan, a cikin wata 12, wata 11 ku ci ku sha, amma wannan watan duk lokacin da ya zagayo ba ci ba sha, matukan kana musulmi, kuma a wannan watan ya kama kana tare da lafiya kuma kana tare da hankali, mazaunin gida, to wajibi ne ka azumce shi. To falillahi alhamdu, yanzu Allah ya kawo wannan wata har kuma gashi ya zo ƙarshe. Saboda alkhairai da ke cikin wannan wata, manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Law ya'lamu al-ibadu ma fi Ramadan latamannat ummati an takuna as-sanatu kulluha Ramadan." Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da bayi Allah sun san abin da ke cikin watan Ramadan, da sun san abin da ke cikin watan Ramadan na alkhairai, to da al'umma na za su yi buri ina a ce dukkan shekara ma ya zame Ramadan, dukkan shekara. Amma ba sani ba. Yana daga falala da suka ji daga bakin manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, su sahabbai, idan watan Ramadana ya rage ya kama da wata 6, addu'a suke yi: "Allah ka nuna mana watan Ramadana."
Ya Allah, ka nuna mata watan Ramadan, ka ba mu ikon azumtansa. Haka kuma idan Ramadana ya kama, sukan dage cikin ibadu dare da rana. Idan Ramadana ya shige kuma, sai su ci gaba da yin addu'a tsawon wata 6 kuma akan Allah ka karɓa mana wannan Ramadana. Allah, azumin mu da muka yi, Allah ka karɓa mana tsawon wata 6. Saboda sanin alkhairai da ke ciki, duk wanda Allah ya karɓi azumin sa ɗaya ba ya zama dan aljanna, tunda ya ce shine mai saka wa mutane azumi. In Allah ya karɓi aikin ka fa ka tsira. To saboda haka su ba sa sakankancewa su ce a ai wata ya mun gama shi kenan, ba a tunanin Allah ya karɓa kuma. Ana so shi bil adam ya zama bainal khawfi wal raja. A kullum ana so ka zame haka, bainal khawfi war raja. To su haka suke yi, addu'a suke: ya Allah, azumin nan da muka yi shi, Allah ka karɓa mana shi tsawon wata 6. Kun ga duk abu a shekara guda su akan Ramadan. Yana daga cikin ƙoƙarin su, su sahabbai sukan sauke Qur'ani a kwana uku uku. In watan Ramadan ya kama, sukan sauke a kwana biyu biyu. Idan goman ƙarshe ya kama, sukan sauke a kullum, saboda neman falala da kuma ƙara dagewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin goma na ƙarshe. Goma na ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ƙara dagewa da ƙaimi wajen ibada, kuma yakan tada iyalansa da kowane babba da ƙarami da yake iya yin ibada. Saboda me? Saboda haka ne su kuma sai su dage, su ƙara ƙoƙari, su kan yi sauka sau ɗaya ɗaya, wanda kuma a sunna ana so ka yi sauka ne a kwana 3 kare kasa, amma don neman falalan wannan wata sai suna sauka a kwana biyu biyu, in ƙarshe ya kama sai su yi a kwana ɗaya ɗaya. Ramadan wata ne wanda yake tare da alkhairai darensa da ranansa, kuma yana a cikinsa akwai wani dare guda ɗaya wanda ya zame mafi falalan dare daga cikin darare, wanda kuma shi sau ɗaya ke zuwa a shekara, shine Lailatul Qadr, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan bar gida da yin itikafi a masallacinsa saboda mai neman dacewa da wannan dare na Lailatul Qadr, tunda Ubangiji ya ce: "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin." Can kuma yake cewa: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." To Allah ya gaya mana ga matsayin daren ya fi dare 1000. To dare 1000 kuma, darare 1000, idan ka lissafa zai baka shekara 83 da 'yan burburi. To idan ka lissafa a rayuwarka, ba za ka dace da wannan shekarun ba, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya masa falala, ya tsawaita rayuwarsa, ya kai shekara 80 ko 90. To in ma ya kai, in ka cire shekarun ƙuruciya wanda ya zame nan ba a ma rubuta ayyukansa, bai ma wajaba kansa ba, sai ka samu bai samu shekara 80 din ba. To saboda haka wannan wallahi mutane kirki baƙin ciki suke yi, suna yi wa junansu ta'aziyya na nuna cewa suna za su rabu da watan alkhairi, watan da kullum suna cikin ibada dare da rana, watan haɗin kan musulmi zai tafi. To wannan wata wallahi wata ne mai tarin alkhairi. Don haka sai mu ƙara farin ciki kuma na cewa Allah ya nuna mana wannan watan, kuma ya ba mu lafiya, kuma ya sa muka dace da yin azumin daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. To ƙoƙarinmu shine mu dace daga cikin waɗanda Allah yake wa gafara, wanda Allah yake yi musu rahma, wanda Allah yake ‘yantawa daga wuta, kamar yadda manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wata ne wanda farkonsa rahama, a farkonsa gafara, tsakiyarsa rahama, ƙarshensa ‘yantawa daga wuta. Allah ka samu daga cikin bayinka waɗanda suka samu wannan dacewa. Idan kuma suka wannan dacewa na cewa Allah ya ‘yanta ka daga wuta, ka tsira. Dama abin da muke nema shine a yardan Allah, karɓuwan ayyukanmu. Kuma Ramadan, duk wanda wannan wata ya zo bai yi aikin da ya samu gafaran Allah a cikinsa ba, ya taɓe. Domin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo hawa kan mimbarinsa, Ya taka kafan ya kafa ɗaya akan mimbari, sai ya ɗan dakata, sai ya ce amin. Kuma ya sake taka na biyu, ya ce amin. A na uku ma da ya taka ya ce amin. Bayan da ya gama huɗuba ya sauka, sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, mun ji kayi wani abu a yau wanda mu ba mu taba ganin kayi shi ba. Ka zo hawa ga yadda ka ce amin na farko, na biyu, har na uku. Sai ce lalle mala'ika Jibrilu ne ya zo sami, ya ce mini zan yi addu'a ka ce amin. Duk wanda ya riski iyayensa, mahaifa, uwa da uba, ko ɗaya daga cikinsu, bai musu biyayya da zai samu rahamar Allah ba, ya samu gafaran Allah, Allah ya nesanta shi daga jin ƙai. Shine na ce amin na farko. Na biyu kuma, duk wanda aka ambace ni a wurinsa, aka ce Muhammadu Rasulullah, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, to Allah ya nesanta shi daga jin ƙai. Shine na ce amin. Kuma duk wanda Ramadan ya riske shi bai yi aikin da zai samu yardan Allah a cikinsa ba, bai yi aikin da zai samu gafaran Allah a cikinsa ba, to Allah ya nesanta shi daga cikin kai. Ka ce amin, shine na ce amin. To kun ga matsayin Ramadan. Wallahi duk wanda wannan wata ya kama ya yi sakaci ko ta yi sakaci da ibada da yin azumi, domin akan samu daga cikin mutane matasa da ma waɗanda ba matasan ba, mata da maza, wanda in watan Ramadana ya kama sai mutum ya ce maka ai ulsa yana damu, sai ƙi yin azumi, ta ƙi yin azumi, alhali ko bata gwada ba ya gagara, don tana da wani tsohon ulsanta ko kuma yana da tsohon ulsa, ya soma ya ji yunwa, jiki ya fara karkarwa, sai ya sha, shikenan shi ya samu lasisin shan azumi har ya ƙare. Wanda kuma ba haka ba ne, in ka gwada sai ka gwada ka ga bai zai yiwu ba ne sai ka sha, ba zai hana ka ba kuma goben ka gwada. Wallahi ɗaiɗaya ne wanda zai soma azumi bai ji wahalan azumin ba, musamman farko. Yawa yau mu ai muna da ulcer ko muna yi farko, in ka yi ka ji kamar ba za ka kai ba, ka daure, in ka kai gobe in ka ɗauka sai ka ga ya rabu, jibin kuma sai ka ga ya rabu, har ma ka daina ji. Da yawa haka ne, amma sai ka samu wasu ba haka ba ne, kawai sai ga mutum matashi yana shan azumi sai ya ce maka ulcer. To wallahi idan baka gwada ba ne ya gagara ka ci gaba da shan azumi, ko baki gwada ba ne ya gagara kika ci gaba da shan azumi, to ki sani akwai kafara, akwai ganganci a ciki. Kuma ki ji ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi da mala'ika Jibril. Kin yi sakaci da wannan daman. Don haka mu sani wata Ramadan wata ne na alkhairi, wata ne mai ɗimbin alkhairi. Muna fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace da azumin da muka yi. Abin da ya rage kuma, duk da dai malam na gaba zai taba, shine abu biyu ne, shine zakatul fitr da kuma sallar idi. Su ne yanzu suka rage mana a gaba. Zakatul fitr, zakkar kono, wanda an shar'anta shi kitaban wa sunnatan wa ijma'an, shi zakatul fitr. Kamar yadda wasu malamai suka ce, Ubangiji da yake cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Wannan suka ce man tazakka shine wanda ya fitar da zakatul fitr, an gane? Wa zakara isma rabbih fa salla kuma shine sallar idi. Wasu malamai haka suka fassara. Saboda me? Saboda matsayin shi ya kai shi ma, domin a hadisi in ka ƙara na da shi da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Ibn Umar yake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitr min Ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir ala al-abd wal hurr wal dhakari wal untha was saghir wal kabir min al muslimin. A hadisin Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitr tuhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafathi wa tu'matan lil-masakin, man addaha qabla as-salati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da as-salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. To kaga a nan tunda Annabi yake cewa tsarki ne ga mai azumi na daga rafasu da yayi da lagu, shine munanan maganganu da kuma alfasha da yayi a cikin wannan wata, to zai zame masa tsarki, ma'ana a bisa wa'annan kurakurai da ya aikata, shi zakatul fitr kenan. To ashe kenan yana da muhimmanci, kuma manzon Allah ne ya farlanta shi, kamar da muka ji a hadisi, ya zama mai wajibi, amma wujubu sunan, manzon Allah ya wajabta shi akan babba da ƙarami, mace da namiji, bawa da ɗa. Wannan zakatul fitri ya zama wajibi a kansu. Shi ɗa zai fitar wa kansa, zai fitar wa kuma wanda yake bawansa. Wasu ka ce ko mukatab ne zai iya fitar masa da wannan zakatul fitr. Haka kuma zai fitar wa duk wanda suke ƙarƙashinsa, zai fitar musu da zakatul fitr. Haka kuma mace ita ma za ta fitar wa kanta, matukan ba ta da miji, ko kuma tana da mijin amma bai da shi, saboda shi ma yana ƙoƙarin yadda za a ci ma da ƙyar. To ita tana da hali sai ta cire ma kanta zakatul fitr, amma ba za ta cire wa mijinta ba, amma ita za ta cire wa kanta, bai zai hana nata ta ba wa mijinta ba, saboda ciyarwa ya wajaba ne akan miji ba akan mace ba. Shi yasa ba za ta cire masa ba, amma za ta cire natan ta bashi. In ta bashi kan ba ya zama nashi ba, shi ma zai iya cirewa ko? Kaga an samu sauƙi. Saboda haka a zakatul fitri za a cirewa yaro ƙarami wanda ma aka haife shi a daren sallah ko asubahin safiyar sallah, duka za a iya cire musu zakatul fitri. Saboda haka zakatul fitri shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinci ne ga miskinai, tu'matan lil masakin, miskinai waɗanda mabukata ne su. Kun san ka sani kai ma mabukacin ne, amma shi ma mabukacin ne. To saboda haka sai ka cire naka, sai ka tuna, sai ka bashi, ya lalace ka ma buƙata. Saboda wani fa sai ya fita ne zai samu abin da zai ci a ranar, wani sai ya fita ne zai sami abin da zai za a ci. To in ka cire ka bashi, yanzu wani fa yana tunanin sallah jibi ɗin nan ko gata, wallahi bai da abin da zai ci kuma bai da hanya. Wallahi wani haka yake yana tunani. To bari man gaya muku, ɗazu da yamma na ga kira na wani, ƙarshenta muna wurin ɗaure a Ƙur'ani ake cewa ko ya zama
Rufe tafsir.
Ya tafi ya haɓu ko wala.
To na ne ɓe mbiyan naɓɓugo.
To.
Jama maɓɓugo jonta.
To wallahi. To ka gane, muna na Malam Hassan ɗin nan. Yana ta kira ni kuma kaga muna wurin ban ɗauka ba. Ina koma gida na same shi. Abin da ya ce mini bai da abin da zai ci na ranar sallah. Kuma haka ɗin ne, ba ƙarya. Sana'a ce wacce ake yin ba ta isarwa. To kaga irin wa'annan suna nan a cikin mutane. Shi ne ma aka ce akwai waqtul ijaza, akwai waqtul wujub, akwai waqtul fadil. An gane? Waqtul ijaza shine ya juz, yana halatta ka fitar tun kan sallah da kwana ɗaya ko biyu. Ka bai wa mutum. Yanzu misali gobe ka cire, ka tuna wani ka bashi, wallahi ka cire masa tunanin gobe ko ranar sallah mai zai dafa, ka cire masa. Kuma yana wajaba a wani ƙaulin daga daren sallah ya zama wajibi ka fitar, amma lokacin falala shine fitowar alfijir har zuwa kafin a yi sallar idi, shine waqtul fadil. To saboda haka sai mutum ya yi ƙoƙari a cikin waɗannan lokutan, sai ya auna ya gani wanne ne shi ya fi dacewa ya fitar in yana da shi. Wannan an bar maka, kai ne za ka yi wa kanka hukunci. Shin waɗanda za ka ba nan suna da buƙatan haka tun da wuri, sai ka cire ka ba su. In kuma babu, kai dai kai ne alƙalin kanka.
To a kuma fitar daga mafi rinjayen abincin gari, sai a duba. Kar fa kana da abin da zaka fitar na shinkafa sai ka yi ƙoro. Wani fa yana da abin da zai fitar, zai iya fitar da shinkafa sai je siyo masara. Wani yana da yadda zai cire masara sai je siyo dawa. Wai ƙoro mutum kana da buhu biyu ko uku a gidanka, amma ba za ka iya fitar da zakatul fitri ba don kana ganin in ka bayar ai kamar ka ba da wani abu mafi daraja. A kar ka yi haka da Allah. Ka bayar daga shinkafa wanda ka bashi din domin ya ji daɗi, ka hutar da shi. Wannan shi ne. Sai a yi ƙoƙari a fitar, Allah kuma ya ba da ikon yadda za a fitar. Wanda bai da shi Allah ya masa dalili, wanda kuma yake da shi Allah ya sa ya fitar, har ma kuma ya ƙara da wani isari, duka babu laifi. Ka fitar da na wajibinka sai ka yi wani isari kuma. Misali ka tuna wani bai da shi sai ka ɗauka ka bashi shi, wannan kyauta ne. To Allah ya sa mu dace. Ganin kar a cinye lokaci, za mu tsaya a nan, sai kuma in Allah ya sake sada mu a wannan zaman, kamar yadda dai Imam ya ce yakan gayyato mu lokaci lokaci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, tsawon rayuwa mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Wannan Imam Ahmad kenan, babban limamin masallacin Juma'a na Zango. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi. Wanda zai mana bayani na gaba shine Imam Hassan, shine babban limamin masallacin Juma'a na Ganye Street. Bismillah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayukanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da nutsuwa da faraga har muka halarci wannan lokaci mai albarka, a wannan wuri mai albarka, a kuma cikin waɗannan kwanuka masu albarka, a wannan wata ta Ramadana mai albarka, inda muka zo rufe tafsiri na littafi mafi albarka wanda aka aiko wa mafi albarkan halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ban ce komai ba, Imam Ahmad ya gama bayaninsa shamil. Kamar yadda shi Kadi yake faɗa, malamin mu ne, yana gaba da mu a makaranta, shi kuma Kadi muna tare wuri ɗaya. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da wannan tsawon rai da ya mana zuwa wannan lokaci. Da yawa Allah ta'ala ya ɗauki rayukansu, ko da a cikin wannan wata ta Ramadana mun sallaci asharat min aljanazat. Rayuwa da muke ciki a yanzu, wanda Allah ta'ala ya kaddari ya rayu yana nan a cikin wannan shekara ta 1446 bayan hijiran babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara, sai gode ma Allah subhanahu wataala. Dan ta'aliki zan yi cikin minti 2 ko 3, dama kullum ilimin kaɗan ne, akan abin da ya faɗa game da zakatul fitr. Wani abu ne wanda Allah ta'ala ya yi wannan al'umma ta ni'ima na Islam da imani. Duk abun da ka gani Allah ya umurta ya wajabta shi akan wannan al'umma da kuma shi manzonsa sallallahu alaihi wasallam, zaka tare yana da amfani a rayuwa. Kai ka yi shi ne saboda Allah, saboda umarnin Allah, saboda neman lada da neman rahamar Allah da nisantar azabarsa. Amma wallahi ba wani abin da Allah zai umurta wanda za ka yi shi baka samu kuma ya amfane ka a rayuwa ta duniya ba. Shi zakatul fitr yana daga cikin almusawat bainal agniya wal fuqara har a lahira, ba a duniya kadai ba. Kamar yadda azumin Ramadan ya zamanto biliyoniya mai imani, miliyoniya mai imani, mai dubbai ɗaruruka mai imani, mai dubbai gomomi da mai naira ɗari ɗari da mai biyar biyar za su haɗu a lokaci guda su yi tarayya a yini a cikin yunwa. Shi biliyoniyan ba don bai da shi ba, ya yi imani da Allah ne ya yi, sai suka zama daidai da talaka har lokacin buɗe baki. To sai zamanto zakka ta fila na Islam babba. Allah ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum." Tsarki ne ga ruhi da gangan jiki da kuma samun tsafta a cikin dukiya. Ka karɓa daga masu kuɗi ka ba wa talakawa. To sai zamanto a yanzu dai nisabi a ƙasar nan baya gaza miliyan 10, tunda sadaki kullum 150 ya ɗan haura ya sauka, mu tsayar da shi 150 ɗin, rubu dinar, 1 over 4 of sisin gold. Idan kai times 4 zai baka dinari ɗaya 600,000.
In ya haura 150 zai fi 600,000 kaɗan, sai ka ninka su 20, sai ya baka miliyan 12. To don Allah, a cikin musulmi 100 aka tiƙe, waye ya iya fidda zakka yana da nisabi? Da wuya ka samu, ɗaya ne za a samu. Wane ne yake da awaki da dabbobi, tumaki guda 40 a cikin gari, wanda yana da shi, ka tabbatar wannan talaka talaka ne, yana da guda 40 yana fitar da zakka, ko 80 ko 100 yana fitar da zakkan, kowane 40 ya fitar da ɗaya? Wane ne ka sani duk lokacin da damuna ya sauka ya zo ya yi wa atu haqqahu yawma hasadi, ya samu buhu kaza ta kai ausuki 5, kuma ba bashi a kai, ba na wani a kai, ba damuwa a kai, yana nan bai da bashi ko ƙanƙani, yanzu wannan zakka ne zai iya fitarwa ya bayar? Ɗaya ne. Waye noman rani zai ba da 1 bisa 20? Sai kaga yana da wahala. To mai imani yana da burin ya ga ya fitar da zakka ko da sau ɗaya a rayuwarsa. Mai imani yana da buri ya je haji ko da sau ɗaya a rayuwarsa. To sai zama sai wanda Allah ta'ala ya ba su dukiya suke samun fidda zakka. Kai sai ka shekara 40 ka gama furfura, ka yi 50, ka yi 60, ka yi baka taɓa fitar da zakka dai na wannan na fila na Islam, tunda bai ɗoru a kanka ba, baka da misali. To sai Allah ta'ala ya daidaita talaka da mawadacin. Kai ma duk shekara ba zakka yake fitarwa ba, to kai ma za ka iya fitar da wannan sa'i ɗin. Shine arba'a hafanat. Za ka cika hannun, tafin hannun madaidaicin mutum kamar ni, tunda ni ba na kankani kamar wada bane, kuma ba jibgege bane. Ka cika, sai ka zuba sau huɗu, shine daidai da abin da za ka bayar. Insha Allah kowane talaka wanda yake da ɗan sana'an da yake yi, yake da kuma al'umman da yake kewaye da su musulmi, zai fitar. Saboda menene? Idan an fitar an baka kafin tafiya sallah ma, a ce baka da ko kwano ɗaya, kuma kana da iyalinka mutum uku, sai aka kawo maka na mutane guda biyar, na mutum biyun nan zai ciyar da kai ran sallan, to fa bai sauka akan ka ba. Kafin ka tafi idin fa sai ka fitar da wannan uku ɗin, sai ka ba wani, kai kuma kai ma ka shiga layin. Ko a lahira ne, wanda ya bada zakka na a ginshiƙin musulunci, yana cewa kai ma ka bada zakka. To wannan wani abu ne wanda musulunci yake yi da alkhairinsa a rayuwa ta duniya, yana kawo soyayya da ƙauna a tsakanin al'umma. Abu na gaba shine, idan Allah ya hore maka kana da shinkafanka a ajiye wanda zaka iya ci nan da sati 2, sai kuma ya zamanto lokacin fidda zakatul fitr, lokaci na halacci kamar daga yanzu kwana 2 ko 1 kafin sallah, ko kuma ka wayi gari cewa da safiyan sallah, to kar ka ce sai ka nemo wani kuɗi ka je ka sayo masara ka yi wa, ɗauki wannan ɗin, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ka ba da mai kyau ɗin. Wallahi mun sha ba wa mutane wani ran sallah ɗin da asuba mutum sai ce, "Wallahi malam, ba don ka ba da shinkafar nan ba da ban da abincin sallah." To kaga kenan ka samu, ka sauke wannan hakki ɗin, ka samu lada har da ƙari, sannan kuma ka yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tuti'uhu tahtadu, in dai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun samu, kun shirya. Wannan shine a taƙaice. Idan baka da masara, baka da shinkafa, amma kana da gari, kana da gari, to malamai sun ce garin ma zaka iya fitarwa, amma shi rabin abin da zaka bayar na hatsi. Misali wancan ya bada masara sa'i, kai kuma sai ka bada rabin sa'i ɗin, wato muddai wanda za a je ne a tuƙa kawai, sai ka bada mudu guda biyu yayi. Duk wani abin da ya kasance abinci wanda za a iya rayuwa da shi. Wanda shine a taƙaice girman zakatul fitr. Ya kai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, khalifa na uku wanda aka masa bishara da aljanna, gangaren mahaddacin Alqur'ani, wanda yake surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴansa biyu manzon Allah ya bashi aura, ya ce da muna da wata damu baka saboda kirkinsa, wanda aka ce wa zai sayi rijiya a Madina wajen Bayahude domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi alƙawarin aljanna, ya saya. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ta kai ga saboda girma da matsayin zakatul fitr, wanda wasu malamai suke ce shi zakatul badan, wasu suna ce zakatul raqaba, suna ce sadaqatul fitr, suna ce zakatul fitr, suna ce zakatul ra's au sadaqatul ra's, duka na tsaftace gangan jiki da ruhi ne da kuma rayuwa gaba ɗaya. Ta kai idan ya fidda zakkan iyalansa guda 20 da misali, to idan akwai mai ciki iyalinsa zai yi scanning irin na da, ya tattaɓa ya ji inda cikin ya kai yaro ya fara motsi, ya ji kan ɗin biyu ne ko ɗaya.
In ɗaya ne sai fitar masa da zakka. Har na cikin Sayyidina Uthman bai bari ba, yana fitarwa. Don ka san matsayin wannan zakatul fitr. Don haka kada mu yi wasa da shi. Allah Ta'ala ya ba mu ikon fitarwa. Allah kuma ya sa kada mu zamanto cikin mutanen da ake ce musu bi'sal qawm la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, jazakumullahu khairan. Kun ji dai bayani daga shi Imam Hassan. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba mu ikon kuma fitar da wannan zakatul fitr. Ana maimaita saboda hali da ake ciki, kowa ya sani. Saboda haka baka jira sai an zo an roƙe ka, wanda yanzu an zo marhalar da ya kamata ka yi. Kuma kamar yadda muka faɗa a huɗuba, ku matasa kar ku jira kuna jiran sai iyayenku sun fitar muku. Kar ka ɗauka saboda kai baka da aure ba za ka fitar zakatul fitr ba. An ce wajibi ne akan babba da yaro. Saboda haka za ka fitar. In dai kana da 10,000 aljihunka, ka je ka sayo shinkafa ka bayar karan kanka. Saboda haka zakkan yana kan kowa ne. Don Allah bana dai a ji lallai cewa zakka ya fasa ko ina a cikin gidajen masu mabukata. Ubangijin Allah ya taimake mu. Muna cikin wannan bayani kuma sai mun samu halartar shi divisional leader na Hisbah, wanda mai suna Sheikh Bashir Ali Aliyu, wanda shi ma dai ba za mu manta da shi ba. Za mu so shi ma ko akwai kira da zai yi wa matasa, musamman dangane da abin da ya shafi aikin Hisba. Akramakallahu, kana da minti 2 zuwa 3 saboda dare yayi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu dama, ya ba mu iko muka halarci wannan farfajiyar masallaci mai albarka, a kuma wannan majalisin babban malaminmu, don rufe tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ni ma ina cikin ɗaliban malam a wannan masallaci shekaru da yawa baya. Kasancewar dai wato juyin juya hali ya sa mutum ya bar anguwa, kuma har yanzu dai duk inda nake tafsiri baya wuce ni, ina bibiyan karatun malam. Insha Allah, Allah ya kare mana malam, ya yi wa rayuwa kuma albarka. Abinda nake so in ja hankalin 'yan uwa matasa a kai shine, na farko dai, kamar yadda a karatun malam a cikin wannan shekara na ji malam ya zaburar kuma ya ja hankalin matasa, musamman dangane da abin da ya shafi karatuttuka na social media. Yau an wayi gari karatu kusan ya koma ta nan, kowa ma zai ce malami ne, kowa yana da abin da zai faɗa. Sai dai akwai baza gurbi da yawa kuma a cikin waɗannan karatuttuka, saboda akwai waɗanda suke ikirarin wato littattafai ba abun bi ba ne, sai dai Alƙur'ani mai girma kawai. Wanda malam kafin ya fara tafsiri ya ja hankali sosai akan wannan, wanda kuma yawanci waɗanda muke faɗawa cikin waɗannan abubuwa matasa ne waɗanda ba sa zuwa gaban malami su yi karatu, sai dai su yi karatu a karan kansu ko ta hanyar midiya ɗin ko ta hanyar wani abu haka. So abin da nake jan hankali na da kuma 'yan uwa matasa, mu tashi mu yi karatu, mu dage mu je mu nemi ilimi, shine abin da zai zamto mana mafita a rayuwarmu. Idan har annabin Allah zai je neman ilimi a matsayin shi na annabi, Allah ya umurce shi ya je ya nemi ilimi, sannan kuma yana zuwa a wajen wanda zai koyi ilimi din, ka ji wani uslubi da aka bi, yake ce masa: "Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda?" Sai ya ce: "Innaka lan tastati'a ma iya sabara." Saboda me yasa? Akwai instruction da ya kamata zai gindaya masa a matsayin shi na ɗalibi, sai ka bi kaza, ka bi kaza, ka bi kaza. Ba za ka ɗauko littafin da kake so ba ka zo ka zauna gaban malami kai karatu. Na ɗauko littafi zan zo gaban malam, bana mantawa a baya can malam ya ce in fara daga ƙawa'idi, amma muka ci gaba da yi, muka sauke ƙawa'idin, Ahalari, Ishimawi, har zuwa Risala, kafin malam ya bani dama in saka wasu littattafai kuma na hadisi. Mun fara nisa kuma malam ya sake cewa a sake forming ɗin ɗaliban nahau, wanda bana mantawa ɗalibai sun kai kusan 10 a majalisin nahau, amma kafin wani lokaci kuma duk an gudu. Amma kullum dai yana nuna mana cewa mu daure, mu yi haƙuri, mu yi karatu, wanda yanzu da nake gaban mu a nan gurin na ga amfanin wannan karatu ɗin. So don haka 'yan uwa matasa, mu dage mu yi karatu. Yau a wannan anguwa dattawan mu da yawa suna nan, amma yau an wayi gari ina suke? Da za mu auna cikin masallacin nan a ce da matasa da dattawa su waye suka fi yawa, ko muna so ko ba mu so, dole mu ce matasa sun fi yawa. So sai dattawan mu nan kullum wato ta'addadatil asbab wal maut wahidun, idza lam tamut bis sayfi mata bi ghairihi. Za a wayi gari watan wata rana sun rasu.
Mu kuma matasan mu ne za mu zama limamai. In ba mu je mu yi karatu ba, ta ya za a yi limanci? Ta ya za a yi karatu? So don haka yan uwa, mu dage mu yi karatu. Da fatan Allah ya wa rayuwar mu albarka, Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan. Mun ji kira na shi Sheikh Bashir Aliyu, Divisional Leader na Hisba. Ubangijin Allah ya iyar mana, Ubangijin Allah ya saka mishi da alkhairi. Abu na kusa da na ƙarshe daga shi sai addu'a, shi ne za mu so daga cikin dattawan anguwa wani ya gabatar a madadin wannan majalisi ɗin godiya ta musamman da ainihin baƙin da kuma mu participants ɗin da gaba ɗaya. Saboda haka ga Alhaji Awwal yana nan, za mu roƙe shi ya gabatar da wannan jawabi na godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، الحمد لله. Mun gode wa Allah da ya kama wannan lokaci na ɗaure Qur'ani na tafsiri a nan unguwa ta Damino. To, a gaskiyar magana, mu a nan Damino sai mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah, saboda a gaskiyar magana za ka haɗa unguwanni da yawa baka samu unguwa irin tamu ta Damino nan ba. Saboda a duk da yadda ake cewa yara kaza kaza, yara kaza kaza, to amma yaran mu na Damino dai suna ƙoƙari bakin gwargwado, alhamdulillah. Ba za mu ce musu komai ba, sai mu ce musu san barka. To, abin da zan sake jawo hankalin yara matasa na Damino, kar ku ɗauka watan Ramadan shi kare ne watan ibada. Yanzu muna cika masallaci, kuna ƙoƙari kuna zuwa, daga Ramadan ya wuce a neme ku a rasa. Mutum ne zai raba dare yana chatting na waya, amma sai ka ga kuma cikin iko Allah bai samu ya yi ƙoƙari ya zo ya yi sallah asuba ba, wanda yake kuma bai kamata ya zama haka din yana faruwa ba. Ya kamata mu jajirce kamar yadda da azumin ne muka jajirce. Saboda haka ibada ba wai iya azumi kadai ba ne. Kada azumi ya wuce ku watsar da wannan lamarin, ku watsar da ibada a tafi kuma sharholiya, ba daidai ba ne. Kun ji dai a duk abin da yake gudana, malamai sun gabatar mana, sun kuma ja kunnen mu akan mu tabbatar mun dora akan hanya mai kyau. To, wannan kira ne suke mana na alkhairi, wanda yake idan mun jajirce a haka din, kamar yadda suke faɗa, ko ni da na zo ƙaramin lokaci da nake nan Damino, to na ga abubuwa da yawa da suka shuɗe na gaba da al'amarin tafiyar da musulunci da shauransu da kuma na malamai, domin wa'annan sun wuce, wa'annan suka zo, wa'annan sun wuce, wa'annan suka zo, kamar da Imam ya faɗa, kuma mu din ma duk tafiya za mu. To, saboda haka ya kamata matasa, maganan waya, mutum ya kwana yana sacin waya sai wajen ƙarfe 1 ya kwanta ya kasa samun sallah asuba, wannan kuskure ne gaskiya. Ya kamata a yi gyara a kai kan wannan. Ku gyara, ku yi ƙoƙari ku dinga zuwa sallar asuba. Kada mutum ya kuskura ya kasance sallar asuba tana wuce shi, wannan kuskure ne babba. To, zan ɗauki wannan dama na gode wa manyan baƙinmu da suka halarci wannan guri, da kuma ainihin mu mutanen Damino, mazauna Damino, da muke ta ƙoƙarin zuwa muna sauraron wannan karatu har Allah ya kawo mu wannan lokaci na daure Qur'ani. To, saboda haka muna roƙon jama'a akan cewar wannan lamari da yake tafiya na abubuwa da yara suke aiwatawa da shauransu, muna roƙon malaman mu su ƙara mana addu'a kan yaran mu da na Damino, akan mu zauna lafiya, kuma Allah ya shiryar mana yaran mu, sannan Allah ya sa mu zauna lafiya a Damino, kamar yadda mu muke tinkafo yanzu a Damino da duk yadda wata unguwa take da mu ta wata Damino, alhamdulillah. Yawa muna da sassaucin da yaran mu ba da matsala da ake fama da wasu yara na wasu unguwanni. To, da Allah matasa, ina jan hankalin ku mu sake jajircewa, mu sake nutsuwa, mu kuma tabbatar da cewa mun yi tarbiyya ta gari domin unguwar mu ta sake zama lafiya. Don wannan addu'ar manya ne, manya sun riga sun mana addu'a tun daga farko, kuma har yanzu ma ana yin wannan addu'ar. To, saboda haka mu kuma mu dage, mu ma mai addu'a ma kanmu, mai addu'a ma mu biyan mu, don unguwar mu ta zauna lafiya, garin mu zauna lafiya, ƙasar mu ta zauna lafiya. To, a madadin mutanen unguwa, na yi jama'a godiya da baki da yan gari da wanda suke kusa da wanda suke nesa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode.
Wannan jawabi godiya ne da shi Alhaji Auwalu, wanda a madadin dattawan unguwa ya gabatar da nan godiya ɗin ga musamman bakinmu da suka zo daga nesa. Muna cikin wannan bayanin sai kuma Allah ya kawo mana babban malami Sheikh Muhammad Sharifu Haruna, wanda shi ma babban limami ne na masallacin Juma'a na Faro, kuma shi ma mufassir ne a wannan masallacin.
Kuma mufassir ne a masallacin kasuwa, mufassir ne a masallacin tsangaya, mufassir ne a masallatai wanda ma ban sani ba. Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi da ya halarta. Kuma sai aka yi sara kan gaba, an turo tambaya, mufti ya iso. Saboda haka za mu ba shi ya amsa wani tambayoyi guda biyu nan, sai kuma ya yi mana addu'a. Duk wani mai buƙata, dama kun san ya iya addu'a. Addu'a ne kan kowa ya sani. Saboda haka dukkan addu'o'i da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi muna buƙata a wannan majalisi ne a yau insha Allah. Akramakallah. Bari in karanta tambaya, ko dai bari in tambaya. Daidai ya kasance shi mutum ne wanda yake zuciyarsa tana ayyana masa munanan abubuwa. Ya ce to wace hanya zai bi ya magance faruwar tambaya na farko. Tambaya na biyu, yana samun matsala wajen mu'amalantar aure da iyalinsa. Tana ta masa gardama, ransa yana ɓaci. Har yake maganar cewa duk wanda kamar ta sake yi, to shi kuma ya ɗau alƙawari ba zai sake kusantar ba. To me hukuncin wannan? Wannan su ne tambayoyi guda biyu. Akramakallah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambaya ta farko, wanda ke samun wasuwasi a cikin zuciyarsa game da ayyuka munana ke tunaninsu, shine na farko ya yawaita ambaton Allah. Ya yawaita ambaton Allah, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Duk mutumin da yake yawaita zikirin Allah zai samu natsuwa cikin zuciyarsa. Allah ya ba mu ikon ambatonsa a kowane lokaci. Sannan na biyu, mutumin da iyalinsa take masa abin da ba daidai ba har yake cewa ba zai ƙara kusantanta ba, to a nan idan ya rantse ne, idan ya rantse ya ce wallahi shi ba zai sake kusantar ta ba saboda tana jawo masa matsaloli, to lilladina yuluna min nisa'ihim tarabbus arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. In rantsuwa ya zama mai ila'i, yanzu shari'a za ta saurara masa watanni 4. A cikin watanni 4 nan idan ya dawo kan iyalinsa ya huce, fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan har watanni 4 suka cika bai dawo ba, to yanzu sai ta kai shi gaban alƙali, tun daga kadi kusa. Yanzu shi alƙali shine zai tsaye da shi, wane in ma ka yi fai'u ka koma kan iyalinka, in ya ce a'a shi ba zai dawo ba, to sai alƙali ya tabbatar da saki tsakaninsu. Allah ya mana muwafaka. Amma idan bai ba rantsuwa yayi ba, to wannan duk lokacin da ya ga dama sai ya dawo ma iyalinsa, amma ya istighfari, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum. Masha Allah. To al'umma, Allah ya haɗa mu kamar haka a wannan wuri mai tarin albarka, a cikin wata wanda Allah ya tara albarka cikinsa, domin wannan zaman kuma karatu ne ake cikin littafin Allah mai tarin albarka. Don haka albarkocin sun haɗu da yawa, ga masallaci, ga Ramadan, ga kuma kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab. Shi dai imam, chief imam na masallacin Juma'a na Dami da shi Kadi Yusuf, mutum ne wanda kowa ya sani Allah ya masa albarka. Kuma albarkan nan ɗayan biyu ne, ko ya siya shi da kansa ko an saya masa. Amma ina ganin duka biyu ya faru, domin malamai suka ce fa innal barkata tushtara, ita albarka ana sayan ta ne. Tare muka tashi, amma haka da ya zama kadi, ni ina nan a almajiri. Eh? To gaba ɗaya Allah ya ƙara mana albarka. Iyayenmu da suka yi tsaye a kanmu darensu da ranarsu na kula da mu, waɗanda suka gabata Allah ka yafe musu kurakuransu, waɗanda suke raye kuma Allah ka sa su gama lafiya. Tafsiri da shi Ustazu Yusuf ya gabatar, Allah ya amfanar da mu da wannan tafsiri. Abubuwa da ya karanta mana na umarni, Allah ka ba mu ikon umurtuwa da wannan umarni. Na hani kuma Ubangiji Allah ka ba mu ikon hannuwa. Za mu gabatar da addu'o'i da fatan kowa da kowa, duk abin da kake nema a wajen Allah, Allah ya san shi.
Kudurta shi a ranka, Allah mai ikon ya baka. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da muke so na alkhairi, Allah ka ba mu shi. Duk abin da muke gudun sa na sharri, Allah ka tsare mu daga wannan abin. Wannan taro da Allah ya tara mu kamar haka, Allah sa kowa mai tsinci kanshi a Darus Salam, domin duk lokacin da ya tsinci kanshi a wannan gidan, to ya fa fada cikin faqad faza fawzan azima. Akwai dattawa a anguwanmu wanda wayannan majalisosin, kamar da shi Ustaz Yusuf ya faɗa ɗazu, wannan tafsirai guda biyu na bayan sallan azhar zuwa la'asar da kuma wanda yake gabatarwa bayan sallar isha'i, ba mu muka tsire shi ba, mun gada ne. Shi ya gada a wajen mahaifinsa, imam na farko a wannan masallaci, Allah ƙara masa jin ƙai. Ni kuma na ɗan ɗosana ne a wajen mahaifinmu, shi ma Allah ya ƙara masa jin ƙai. Daga wannan lokacin kawowa yanzu, Allah ne kaɗai ya san adadin dattawa da ake zama da su wanda suka tafi lahira. Don haka, ya Allah, muna roƙonka dukkan wa'annan dattawa kai musu jin ƙayinka. Allah kai musu jin ƙayinka. Waɗanda muke da sauran rayuwa kuma, ya Allah, muna roƙonka cikawa da kalmar la ilaha illallah. ‘Ya'yanmu, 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 Allah, mun kawo su gabanka, mun zuba su. La hawla bina wala quwwata illa bik. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dabara a kansu, kai ne ƙarfin mu, kai ne dabarar mu. Allah, muna roƙonka waɗanda suke kan tafarki madaidaici ka tabbatar da su a kai. Waɗanda suke kan tafarki da ba madaidaici ba, Allah ka dawo da su kan tafarki madaidaici. Akwai ‘ya'yanmu da ba su da sana'o'i, Allah ka ba su sana'o'i masu albarka. Waɗanda kuma suke da sana'o'i, Allah ka sa albarka sana'o'in nasu. Akwai waɗanda sun gama karatu, wani ya yi diploma, wani ya yi digiri, wani ya yi digiri biyu da sauransu, babu aikin yi. Allah, muna roƙon ka ba su aikin yi mai albarka. Waɗanda suke yin aiki kuma, Allah ka ba su ikon gabatar da aikinsu bisa ƙa'idar aikin. Abin da ake ba su kuma, Ubangiji Allah ka amfane su da wannan abin. Akwai 'yan kasuwa, 'yan kasuwa, an ce 'yan kasuwa an haɗa gaba ɗaya. Akwai 'yan kasuwan mai irin su Alhaji Awwal Boss, akwai 'yan kasuwan bulak, duk dai mun haɗa gaba ɗaya. Duk wani ɗan kasuwa, Allah ka sa albarka cikin kasuwarsa. Haka mun dawo kan sana'a ta hannu, akwai masu sana'o'i na hannu, ai duk mun haɗa su. Allah ka yi buɗi na alkhairi. Akwai makiyaya, akwai manoma. Allah ka sa albarka, Allah ka sa albarka, Allah ka wadata ƙasar mu da abinci. Halin la haula wala quwwata da ake fama na abinci, Allah ka yaye mana. Akwai kuncin rayuwa a ƙasar mu, Allah muna roƙonka ka yaye mana, ka yaye mana. Allah ka raba kowa da yaya zai yi, Allah ka ba kowa yadda zai yi. Matanmu na aure, ba mu manta da ku ba, don suna ƙorafi na sosai. Matanmu na aure kuna gida, to kuma mun sa ku addu'a, Allah ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Akwai ƴaƴanmu, akwai zawaru daga cikinsu, akwai ƴan mata waɗanda ba su samu mazan aure ba. Allah ka ba su mazan aure masu albarka. Allah ka ba su mazan aure masu albarka. Allah ka ba su mazan aure masu albarka. Akwai matasanmu da ba sana'o'i, bare a ce ai maganar aure. Allah ka ba su sana'o'i masu albarka. Allah ka ba su abin yin auren. Allah kuma ka albarkace su da ci da sha cikin sauƙi da kuma zuriya masu albarka. Sannan akwai shugabanninmu da kan masu angoyinmu, akwai jimillunmu, akwai hakimai, akwai sarki. Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka sama jagorancinsu albarka. Allah ka sama jagorancinsu albarka. Akwai shugabanci wanda ya zo bayan shugabanci na asali, akwai kansilolinmu, akwai ciyamominmu, akwai gwamnanmu, akwai shugaban ƙasa, akwai 'yan majalisu. Allah ka ba su albarka cikin jagorancinsu. Allah ka sa albarka cikin jagorancinsu. Allah ka sa musu tausaya ma waɗanda suke jagoranta. Allah, muna roƙonka ka ba su ikon sauke nauyin da ka ɗora musu na al'umma. Akwai masu akwai, don kun sani ai masallacin nan akwai ta kawo shi, haka ne? Sannan wannan zaman da ake ma ai akwai ta shiga ciki. Da haka masu akwai, Allah ya ƙara akwai mai albarka, kuma Allah ya ba ku ikon, Allah ba ku ƙara ikon sahawa. Kamar yadda na faɗa ɗazu, ai buhuna sun shiga cikin gidajen al'umma. Allah ya ƙara dukiya mai albarka. Ku kuma malamai, abin da za mu roƙi Allah a gare ku shine Allah ya ƙara muku ilimi mai yawa, mai albarka, mai amfani. Allah ya sa albarka cikin jagorancinku. Allah ya ba ku ikon jagorantar al'umma da gaskiya.
Allah ya haɗa kan al'umma dalilin jagorancinku. Allah ka haɗa kan al'ummar Najeriya dalilin jagorancinku. Da haka dukkanin abin da muke nema na alkhairi Allah ka bamu. Sannan ƙasar mu Najeriya da jihar mu Adamawa da local government namu da garinmu da angoyinmu da gidajenmu, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Dukkan wasu fitintinu da suka addabi al'ummar ƙasar nan, Allah ka yaye mana. Allah kai ne yayewa, Allah ka yaye mana. Allah kai ne yayewa, Allah ka yaye mana. Mu yi tawassuli, mu yi wa ma'aiki salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقاعدنا وسائقنا إليك، وإلى جناتك جنات النعيم، وإلى دارك دار السلام، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة. اللهم اجعل خير يومنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنيئة وميتة سوية ومرادا غير مخز ولا فاضح، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا وصيامنا واغفر خطيئتنا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كله. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا. اللهم استر عوراتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر والنفاق وضيق الصدر وعذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، وبارك لنا وبارك لأولادنا. اللهم بارك لنا وأولادنا وذريتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا وبارك أولادنا وذريتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقض عنا الدين كله وأغننا من الفقر كله، وأمتعنا بسمعنا وبصرنا وقوتنا في سبيلك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Ya Allah, ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah, ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah, wa'inda kake yanta su a cikin wannan wata, Allah ka sa da mu a cikin su. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka albarkaci ƴaƴan mu, ka albarkaci zuriyar mu gaba ɗaya. Allah ka kare mu, ka kare ƴaƴan mu daga lalacewa. Ƴaƴan mu da suke shan shaye-shaye da yake sa su cikin maye, Allah ka dawo da su kan tafarki madaidaici. Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu. Walhamdulillahi rabbil alamin.